أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 18 ga watan Ramadan. A saurara, yau muna 18 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da lokacin da muke ciki, watan Ramadan. Wata ne wanda ake neman daren Lailatul Qadari. Wata ne wanda goman ƙarshe da za mu shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin kyauta da yake yi yana ƙara fiye da yadda ya saba yi, kuma suna musaffa tare da mala'ika Jibril. Wannan muna fuskantar goman ƙarshe, wato mu ƙara ƙoƙari, mu sani cewa mun shiga, wato mun je yin kos, kos ɗin barin ci da sha, kos ɗin taimako, saboda a Ramadana ana taimakon mutane sosai. Za ka ga kowa daga mai sadakan kunu sai mai sadakan ƙosai. To mu sani mun je yin kos yadda za mu taimaki 'yan uwa masu rai, masu mutunci, masu daraja, wanda Allah ya karrama 'yan adam. To mu ma mu karrama ɗan adam, duk wani ɗan adam mu karrama shi. Daga ciki idan akwai suturu, mu ba su sadakan surutu, ko mu ba su sadakan kaya, ko mu ba su sadakan abinci, ko mu ba su sadakan wato tallafi na dukkan abin da ya kamata a tallafa ma 'yan uwa. To wannan shine addini, wannan kuma shine zamantakewa na musulmai. Amma duk da haka fa, ko da wata an mata mutuwa, yana da kyau ku je ku gaishe ta, kuma wata a ce an mata abin nan aihuwa, babu laifi ku mata kyauta, ku je ku gaishe ta. Amma sai dai lokacin Ramadana a kiyaye bakuna, a yi hankali da maganganu na gulma da maganganu na shaidan zur da ƙarya. Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.